A shekarar 2015, ƙungiyar Boko Haram ta kai wani mummunan hari kan al'ummomin da ke a yankin tafkin Chadi da ke Najeriya. Mazauna garuruwa kamar Doron Baga da ke ƙaramar hukumar Baga ta jihar Borno sun samu kansu cikin wani mawuyacin hali domin mayaƙan Boko Haram sun datsa duk wata hanya da suke da ita ta tserewa daga yankin.
To na fito yawon bariki na zo dab da zan koma gida, na yi niyya zan koma gida daga nan Daban Masara, sai matsalar nan ta zo ta faru da mu. Matsala na Boko Haram shi ne muka yi gudun hijira zuwa nan Chadi. To yanzu dai a nan ma za mu samu kamar shekara 10. To yanzu iyayena a raye a mace ma ban sani ba.
Hanya ɗaya tilo da ta rage wa mazauna yankin na Baga, waɗanda yawancinsu masunta da manoma ne, ita ce su yi arewa maso gabas, wato su kutsa cikin tafkin na Chadi domin tsira da rayukansu. Wasu daga cikinsu sun nufi yankin Difa na jamhuriyar Nijar, wasunsu kuma sun tafi yankin arewa mai nisa na Kamaru, amma yawancinsu sun tsallaka kan iyaka ne zuwa ƙasar Chadi. Mutum fiye da 18,000 ne suka samu kansu a wannan yanki da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Chadi, a kusa da wani gari mai suna Baga Sulla. Akasarin waɗannan mutanen da suka shiga Nijar da Kamaru da Chadi sun shafa kwanaki ne suna tafiya a ƙasa ba tare da sun ɗauki ko da ruwan sha ba. Rahotanni daga bakin 'yan gudun hijirar sun tabbatar da cewa sai da hukumomin Chadi suka riƙa kutsawa cikin yankin da motoci domin ceto waɗanda suka galabaita saboda tsananin wahalar da suka sha. Ganin yadda 'yan gudun hijirar ke kwarara daga Najeriya zuwa Chadi, sai hukumomin ƙasar suka nemi tallafi daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin samar da agaji masu zaman kansu. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP da ƙungiyar agaji ta Red Cross na cikin ƙungiyoyin da suka kai wa 'yan gudun hijirar ɗauki, inda suka samar musu da matsugunai na wucin gadi da abinci da magunguna. To bayan shafa shekara fiye da 10 a wannan sansani na gudun hijira mai suna Dar es Salaam, yawancin 'yan gudun hijirar sun matsu matuƙa da su koma gida ganin irin halin rashin galihu da suka samu kansu a wannan wuri.
Ina Madayi, wannan gudun wannan masifa ta same mu. Muka yo gudu muka taho nan cikin Chadi. Da muka taho Chadi yau shekarar mu 11, ba mu yi tsammanin za mu shekara ɗaya ba a mai da mu Najeriya. Sai gashi Allah ya samu shekara 11 muna cikin Chadi.
Yawancinsu sun shaida wa TRT Afirka Hausa cewa an shafa wata 11 ba a ba su ko da kwano ɗaya na abinci ba. Sun ce a dalilin wannan mawuyacin halin sun shafa fiye da shekara 4 suna kira ga gwamnatin Najeriya da ta mayar da su gida.
Mu mun yi buƙatar da yunwa ta kashe mu, kwanda ma tsaro, rashin tsaron ya kashe mu, muna gida. Mu mun yi buƙatar haka.
Komawa ƙasarsu ta asali ga waɗannan 'yan gudun hijirar ya zama tamkar mafarki har zuwa ranar 6 ga watan Fabrairun 2025. A wannan rana ce gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan harkokin ƙasashen waje da gwamnan jihar Borno suka isa sansanin 'yan gudun hijira na Dar es Salaam tare da wasu manyan motocin ɗaukar kaya, kuma aka fara kwashe ayarin farko na 'yan Najeriya zuwa gida.
Wallahi farin ciki muke ji, ba ni kaɗai ba, har jama'an da an namu waɗanda za mu tafi tare na zaɗin nan. Mun yi murna da zuwan ku.
Farin cikin ganin waɗannan motocin ya sanya kusan dukkanin mazauna wannan sansanin yin cincirindo domin gane wa idanunsu cewa ba da wasa ake ba. Kwanaki 3 kafin zuwan waɗannan manyan jami'an gwamnatin daga Najeriya, wasu jami'ai na daban sun isa garin na Baga Sulla da sansanin na Dar es Salaam domin yi wa 'yan gudun hijirar da ke son komawa gida rajista.
Kar ku raba wani abu. Ramatu Musa. Ramatu Musa. Ajide Audu. Ajide Abdu. Ta tafi Najeriya ko tana wani?
Sai dai mutum fiye da 7,000 ne kawai suka bayyana sha'awarsu ta komawa cikin kimanin mutum 17,000 da ɗoriya da ke zama a cikin sansanin. Babban dalilin raguwar masu komawa shine wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun riga sun koma wasu garuruwa da ke yankunan ƙasar ta Chadi domin nema wa kansu mafita, Irin waɗannan mutanen sun gwammace yin zamansu a Chadi domin suna da kuɗin da za su iya biya idan sun tashi komawa Najeriya. Wasunsu kuma sun ce rayuwa a Chadi ta fi musu daɗi idan suka kwatanta da halin matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Saboda haka suka fasa bin wannan ayarin na motocin da suka kwashe 'yan gudun hijirar. Tafiya daga yankin Bagasalla inda wannan sansanin a Dar es Salaam yake mai wahalarwa ce, domin yanki ne mai turɓaya na hamada kuma babu hasken lantarki da ruwan famfo da kuma intanet a wurin saboda nisansa. An dai shirya kai waɗannan 'yan gudun hijirar ne gida daga Bagasalla a kusa da kan iyakar Chadi da jamhuriyar Nijar a yammacin ƙasar, inda za a tsallaka kan iyakar Chadi da Kamaru a garin Kousseri na yankin arewa mai nisa na ƙasar. Kuma daga nan ayarin motocin zai yi kudu zuwa garin Banki da ke kan iyakar Kamaru da daga Najeriya, inda daga nan za a kai su Maiduguri, babban birnin jihar Borno.